Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da shigowa ne ta channel albarka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon shiga channel ina, ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta lokacin da ɗora sabon bidiyo za a notify ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Akwai muhimmiyar sanarwa da nake a duk farkon bidiyo na cewar muna da VIP group wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. A duk wanda ke so shiga cikin wannan VIP group ɗin ya yi min subscribe, ni subscribing. Akwai lambar ta a description kuma akwai lambar ta a kan screen. So sai ka turo min screenshot daidai wajen da kai subscribing, sai kai screenshot daidai wajen, sai ka turo min screenshot. In ka turo min screenshot immediately, ni kuma insha Allah zan saka a cikin wannan VIP group ɗin wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. A yau ina so na yi wani muhimmin bayani, wani muhimmin bidiyo akan wani wallet zan ce mata ne ko kuma exchange. So da duk dai abin da cikin bidiyon a ji yanayin bayanan da zan yi, although na yi bidiyo a kansa kusan su biyu, wato Bitol app. Ina jin ina tunanin wasu da yawa wasu sun san shi, inda mutane suna biya ta, so sun san Bitol app. Wasu sun yi registration da wuri, wasu kuma ba su yi ba. So yau ma ina so na ƙara yin wani bidiyo, muhimmin bidiyo akan shi wannan Bitol app ɗin. Kamar yadda kowa ya sani, farko idan mutum ya rajista suna ba shi $1 da kuma 500 credit a da kenan. So but amma yanzu sun mai da shi idan ka za su baka $1 da kuma 100 credit. Wannan $1 nan da ita zaka dinga yin transaction, da ita zaka dinga yin transaction har so 100, saboda za su baka credit card guda 100. So idan wannan ne farkon bidiyon da ka fara gani, ka duba description ina akwai bidiyon baya da ne, kuma ina tunanin zan ɗora shi a end screen, wanda misali wannan bidiyon yana gamawa za ka iya ganin bidiyon baya ɗin ya shigo ciki. So za ga bidiyon baya ɗin wanda ya bayani akan, wanda ne bayani akan yadda mutum zai registration da mutum yadda zai ringa yin transaction, duk na yi bidiyo. So but amma yanzu ina so na yi min bidiyo ne akan shi Bitol app ɗin insha Allah. So ga wa'anda ba su yi registration ba, ko kuma na ce wa'anda ba su register ba, ga link ɗin kamar haka, zan ɗora shi akan description. Wannan shine link ɗin, kuma zaka iya ganin sa in ka gan shi a WhatsApp ne, in ka gan shi a group za ka gan shi dai kamar haka. Za ka gan shi ya taho tare da invitation code. Wannan shine invitation code ɗin, gashi nan kamar haka. Wannan shine invitation code, za ka gan shi a haka, LHAZ3CC shine invitation code. Wannan kuma shine link ɗin. So farko abin da zaka fara yi, sai ka fara kwafa wannan invitation code ɗin, gashi nan, sai ka danne shi, ka danne shi kamar haka. Idan ka danne shi kamar haka, sai ka taɓa copy. Kowa da ya san yadda ake copy a WhatsApp. So na yi copy ɗinsa. Bayan ka yi copy tukunna, sai ka yi clicking akan shi wannan link ɗin kamar haka. So idan ka click akan wannan link ɗin kamar haka, za su nuna maka cewa kai download ɗin application ɗin su kamar yadda zai kawo ka ana wajen. Sai ka shiga wannan inda aka rubuta download application, sai ka taɓa download. So in ka taɓa download, zai ni already ina da application ɗin, amma kai zai nuna maka, kun ga download app, ga download iOS, ga download Android. So sai ka taɓa wannan download Android ɗin kamar haka. So bara na jira shi ya gama buɗewa. So kun ga already gashi na nuna min cewa yana downloading. Kun gani, gashi nan details. To kawai zaka jira. Zan iya taɓa wannan details ɗin saboda na gan shi yana tafiya ne ko baya tafiya. So already kun gan shi a nan wajen, gashi nan a nan wajen. Kawai zan jira shi ya gama downloading. Yana gama downloading zai buɗe. So already ni amma ina da application ɗin, ba sai na downloading ba. Kawai zan shiga kai tsaye cikin application ɗin nawa saboda na yi bayanin yadda abin yake insha Allah mu da Yawwa, so idan ka buɗe application ɗin zai buɗe ma kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan ya buɗe ma kamar haka, so zaka shiga nan wajen da aka rubuta go to register, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa go to register. Idan kuma yana kan ɓangaren register, sai ka bar shi akan ɓangaren register. To kun gani, idan ya kawo ka nan wajen, farko abin da zaka fara yi shine wajen nan wajen zaka saka lambar wayar ka misali, amma zaka cire ziron farko. Misali idan maka 081 ne, sai ka mai ita kawai, sai ka rubuta 814846 misali, kamar wannan ita ce lambar wayar ta, gashi nan kamar haka, gashi nan na saka. So kawai already tunda na riga na saka lambar wayata, ba ni goge nan wajen. Yauwa, gashi nan ka saka lambar wayarka a nan wajen 081, na cire ziron farko, 4848171. So nan wajen sai ka taɓa wannan wanda, sorry, sai ka fara zuwa nan wajen inda aka rubuta "Please input password", sai ka zaɓi password ɗin da zaka saka. Misali in na saka password ɗina, misali kamar haka, Musa 123 misali, wannan shine password ɗina. To nan wajen Gashi nan wajen inda aka sa "Please enter invitation code". In ba invitation code ba zai taɓa yi ba. So nan wajen abin da zan yi shine wannan abin da kai copy tun a can baya, wannan kenan. Misali, ba na koma, gashi nan wannan LAH, wannan LHAZ36 ɗin nan. Already dama na ce kai copy ɗinsa kafin ka shiga nan. So amma dai baka copy, zaka iya minimizing, ka dawo ka ƙara yin copy ɗinsa. Misali, sai ka dawo nan wajen, gashi nan wajen, sai ka zo nan wajen aka "Please enter invitation code", sai ka yi pasting ɗinsa kamar haka. Gashi nan. So kun gani, idan kai pasting, sai ka zo ka taɓa wannan inda aka rubuta send OTP haka, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa send OTP, za su turo maka OTP a cikin line. Kun ni already kun ga user already exist. Ni already saboda na riga na register, ba zan iya ƙara wata register ba. So amma ka immediately kana taɓa wannan send OTP, za su turo maka OTP, sai ka saka shi a cikin nan wajen. Kana saka shi, sai ka taɓa wannan registration, direct zai nuna maka registration successful yayi. So direct idan ya buɗe maka, so ba na shiga na login din nawa saboda nuna yadda cikin a wajen yake. So misali, ni ba ni login din nawa account din kamar haka. Sorry. Yawa, idan mutum ya zo yana so ya yi login, akwai login guda biyu wanda za ka iya yi da OTP, misali kamar haka. Oh, shit. Yawa, misali in suka kawo maka na wanda zaka iya shiga ta password, ka taɓa wannan password login, misali kamar haka. Yawa, saboda kai login da password, sai ka taɓa kawai, ka saka password ɗinka da number wayar ka kamar yadda na saka nan, kuma ka saka password ɗin kawai, sai ka taɓa wannan login ɗin kamar haka. So yanzu ni nawa za ku ga ya buɗe. So immediately yana buɗe maka, za ka ga wannan bayanan suka ce "Dear user, our group always have already discovered consider users", gashi gashi. So yanzu sun mai da abin 0.5% a duk transaction, for each transaction. Amma kuma idan mutum za su bashi register card, za su bashi $1 wanda zai dinga da ita, kuma za su bashi credit card guda 100. So shine wannan bayan da suka yi. Sai ka taɓa wannan OK ɗin kamar haka. So idan mutum ya gama wannan, idan ka zo na wajen, firstly abin da mutum zai yi shine, da zarar ka yi login, farko abin da zaka fara yi shine ka shigo nan wajen da ka rubuta mine, gashi nan, sai ka yi clicking akan mine. So idan ka yi clicking akan mine, directly kawai abin da zaka yi, bayan ka yi clicking akan mine, sai ka zo nan wajen, gashi ne da aka rubuta receive address, gashi nan za ka yi clicking. Shine farko abin da za ka fara yi. Idan ka taɓa inda aka rubuta receive address kamar haka, so sai ka zo nan wajen. In ya kawo ka nan, already ni saboda na riga na dora ne, kai already amma ba za ka gani ba. So ni ba nuna maka, za ka gan shi kamar haka. Sai ka taɓa wannan plus ɗin, ka taɓa wannan plus ɗin, ka taɓa wannan plus ɗin kamar haka. Misali, yau wasu zai kawo ka nan wajen. In ya kawo ka nan wajen, sai ka rubuta sunanka a nan wajen. Misali ne sunana Munir, sai na rubuta misali Munir, gashi na rubuta Munir ko. To nan wajen inda aka ce address, to wani wallet address din zaka saka? So yanzu zan bayanin wani wallet address din zaka saka. Idan wallet address din da zaka saka a wajen shine wallet address ɗinka na withdraw na wata exchange da ake ce mata Hopcoin. So yanzu farko abin da zaka, idan ka zo nan wajen, ka ga ka zo nan wajen, to sai ka yi minimizing, sai ka koma can cikin Play Store, ka ɗauko wannan application mai suna Hopcoin. So yanzu ba na koma Play Store ɗina, ba na koma Play Store. Yawa, so gashi nan kamar da kuke gani na shigo cikin Play Store. So kawai nan wajen zan shigo inda aka rubuta search for application, sai na rubuta Hopcoin kamar haka. Hopcoin. So gashi nan ma za ku gan shi ya fito. Kana fara rubuta ma za ka gan shi ya fito haka haka hoton sa yake. Gashi nan, sai ka taba shi. So ni already saboda ina da shi, za su nuna min cewa kawai na buɗe. So kun gan shi nan, gashi nan. Kawai sai ka taba wannan open din kamar haka. Ni amma in kai ne za ka an rubuta maka kai downloading, sai ka downloading ɗinsa tukunna. Sai ka in ya gama downloading, sai ka taɓa wannan open ɗin, sai ka fara buɗe shi. So idan ka buɗe shi, za ga ya buɗe maka kamar haka. So ni already ina da account ne a ciki. So but amma kai zai nuna maka inda zaka registration ɗinka da komai, zai nuna maka kamar haka. Bara na shiga wajen new user. So kaga zai nuna maka kamar haka wajen new user da zaka kaga inda zaka saka username, zaka zaɓi username da zaka saka. Nan kuma suka ce "Please enter password", sai ka zaɓi password, ya ƙara maimaita password, sai ka taɓa register. Already shikenan. Idan ka taɓa register, a za su nuna maka account ɗinka yayi. So ni already ina so na yi login saboda already ina da account a kai. So kawai sai na shiga wannan sign in ɗin, gashi nan kamar haka. So already kun ga yadda haka, yadda shine za ga yadda wallet ɗin taka take already, har da wani waje da zaka seta email ɗinka. Duk akwai bayanan a cikin bidiyo na baya. So duk abin da mutum bai gane ba zai iya ƙara kallon shi wannan bidiyon na baya, duk akwai bayanai a ciki. Saboda akwai ɓangaren bayan ka riga ka dawo, in ka shigo ɗin kamar haka, misali zaka shigo wannan wajen setting ɗin nan kamar haka. In ka shigo setting, ga wajen email ɗin nan, kar ka yi binding ɗin, kar ka amfani da phone number saboda Za su baka wahala kafin su turo maka code. In kuma za ka iya gwada, an kai sa'a za su turo maka, amma na email da ya fi sauƙi. Kawai sai ka taɓa wannan email ɗin kamar haka. In ka taɓa, ni already kun ga na riga na yi binding. To amma kai zaka saka email ɗinka, za su turo maka code, shikenan sai zama yayi successful. So abin ba shi da wahala. So da zarar ka gama, sai ka duba wannan USDT ɗin, gashi nan, shi zaka taɓa kamar haka. Sorry, ba USDT ɗin zaka taɓa ba, zaka taɓa wajen inda aka rubuta wannan deposit ɗin kamar haka. Yawwa, in ka taɓa deposit, sai ka taɓa wannan USDT ɗin, gashi nan kamar haka. So in ka taɓa nan wajen, sai ka zaɓi TRC20, gashi nan kamar haka. So already sai ka taɓa wannan confirm ɗin, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. So gashi nan, sai ka yi copy ɗin wannan wallet address, sai ka copy ɗin, sai ka taɓa wannan copy ɗin haka, sai ka yi copy. So kaga na yi copy successful. So kawai sai ka shiga nan wajen, gashi nan, sai ka zo nan wajen, sai ka paste ɗinsa wannan wallet address da copy a Hopcoin, sai ka taɓa shi, sai ka danne haka, sai ka taɓa paste. To ka gani, kawai sai ku taɓa complete ne. Yanzu idan sa za su nuna cewa na riga na ɗora. So amma idan ka taɓa su, za ka jira su. Idan yayi kamar awa, baya dai daɗewa sosai dai, amma za ka jira. In ka jira, za ka ga inda zai nuna maka cewa ya successful. So idan ya nuna maka ya successful, za ka gan shi kamar haka, za ka gan shi na loading. So nan wajen akwai wajen da za ka yi on, sai ka taɓa on. In ya successful, zai nuna maka da su baka dama ka yi on ɗin, sai ka yi on. So da zarar ka yi on, shikenan, komai ya naka ya successful. Za ka ga komai naka ya successful. So a bayan ka riga ka gama, next abin da mutum zai yi shine, bayan ka riga ka gama, yanzu ni kamar da kuke gani ina da credit card guda 437. Already na ma cinye wasu, don na samu a credit card sun kai kusan guda 1,000. So in mutum ya ga dama, in yi referring, ba wai sai mutum ya sa kuɗi ba, ba lallai sai ka sa kuɗi ba. Za su baka 1 USD, $1, kuma za su baka credit card guda 100. So da wannan credit card za ka iya yin transaction kuma ka dinga samun profit. So duk dai shine a bayanai akan shi wannan. So da zarar ka duba, ka tabbatar da cewa sun baka wannan 100 credit card a nan wajen, za ka gani nan kuma wajen statistics, in ka taɓa shi kamar haka, za ga sun baka dala 1 a nan wajen, za ga $1 a nan wajen, za ga $1 a nan wajen. So idan suka baka wannan $1 ɗin, kawai abin da za ka yi shine, firstly, abin da za ka fara yi shine za ka shigo nan wajen, gashi ne da aka rubuta. Bayan ka tabbatar da cewa ka ga wannan $1 a nan wajen, sai ka taɓa wannan home ɗin. In ka taɓa wannan home ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan market ɗin kamar haka. So idan ka taɓa market kamar haka, so za ka jira. So sai ka nemo mai $1. Dama ai $1 ce da kai. Sai ka duba, kun ga ga mai $1, ga mai $1, sai ka zaɓi wanda ranka yake so, sai ka taɓa wannan, gashi nan, order receiving ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan submit ɗin, gashi nan kamar haka. So bayan ka taɓa submit, so yanzu kawai bayan ka yi haka, kawai ba abin da za ka yi, kawai ka ɗan jira, sai ka yi minimizing, ka je can cikin Hopcoin ɗinka, za ka ga dala 1 nan ta koma can cikin Hopcoin. Za ga dala 1 ta koma cikin Hopcoin. Shi yasa wannan nake bayani akan wannan abun is very very legit kuma is very secure, saboda ba wai platform da za a ce kai investing duk wata ko kuma duk wannan a no. Wannan abu ne wanda transaction ne ake tsakanin Bitol da Hopcoin, ma'ana transaction ne kawai ake yi na order. So misali, bana koma Hopcoin ɗina, gashi nan, ga Hopcoin ɗin nawa nan. So zan kuma na gani, sai na tabbatar, sai ka dawo ka tabbatar da cewar dala ɗayan nan ta sauka a nan wajen. So yanzu jira zan yi. Gashi nan kamar da kuke gani, kun ga dala ɗayan ta zo. Kamar da farko an ga zero, to yanzu gashi nan dala ɗayan ta zo. Da zarar ka ga ta zo, sai ka zo nan wajen, gashi nan, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan complete ɗin, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa submit, shikenan. So da zarar ka yi wannan, kaga shikenan, na yi so ɗaya. To za ka ga wajen credit card ɗin nan, in ka taɓa nan wajen inda aka rubuta statistics kamar haka, in ka zo ka duba wannan, sorry, in ka zo wannan, in ka taɓa home kamar haka, in ka duba credit card ɗinka, za ga ya ragu. Za ka duk so ɗaya in kai, za ka credit card ɗaya yana ƙaruwa. Duk so ɗaya idan kai, za ka credit card guda ɗaya yana ƙaruwa. Duk idan kai, za ka credit card guda ɗaya yana ƙaruwa. To bayan ka riga ka yi, ka ga na yi so ɗaya, so a yanzu ya za a yi? Sai na ƙara ɗauko kuɗin nan na cikin Hopcoin, sai na ƙara dawowa da shi cikin Bitol ɗin nan, sai na ƙara dawo da shi cikin Bitol ɗin saboda na ƙara yin wani. So yanzu sai ka shiga nan wajen da aka rubuta mine kamar haka. So idan ka shiga da aka rubuta mine, sai ka zo nan wajen da aka rubuta USD recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo nan wajen, sai ka rubuta wannan dala ɗayan nan, tunda da ita kake aiki, kake transaction, sai ka zo ka taɓa submit. In ka taɓa submit, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan wajen na ƙarshen nan, nan wajen da aka rubuta wannan TRC20, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan haka. In ka taɓa, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka. So idan ka taɓa submit, direct zai kai ka can cikin Hopcoin ɗinka.
Da zaka saka transaction password, saboda ana zaɓen transaction password. So yanzu zan saka transaction password ɗina a nan wajen misali. So yanzu gashi nan ina jiran na ga kuɗin ya shigo cikin wannan Hubcoin wallet ɗin nawa, dala ɗayan kenan. So yanzu zan jira na gani. Sai ka jira, sai ka tabbatar da cewar kuɗin sun zo Hubcoin ɗinka tukuna za ka zo nan wajen ka taɓa wannan complete ɗin na nan wajen. Ba ka taɓa complete ɗin ba sai ka tabbatar da cewar kuɗi sun je cikin wannan dala ɗayan ta koma cikin Hubcoin. So ba na gani, kun ga ta dawo cikin, gashi nan ta shigo cikin Hubcoin ɗina. So kawai sai bayan na tabbatar na ga ta shigo, sai na zo nan wajen, sai na taɓa wannan complete ɗin, gashi nan kamar haka. Sai na taɓa complete, sai na taɓa submit. So gashi nan, so already na riga na yi. So yanzu kun ga nan wajen ya koma dala ɗaya, ba za ku ga balance ɗina ya koma dala ɗaya. Gashi nan ya koma dala ɗaya, da dala 2 ne. To dala ɗayan ta je can cikin Hubcoin. So sai na ƙara dawo, yanzu zan ɗauko wannan dala ɗaya da ta koma cikin Hubcoin, na dawo da ita nan cikin Bitol. Sai na ƙara taɓa wannan mine ɗin kamar haka. So idan na taɓa wannan mine ɗin, sai na zo na taɓa wannan USDT recharge ɗin kamar haka misali. So in na taɓa, sai na zo nan wajen, sai na ƙara taɓa wannan $1 ɗin, one kenan. Sai na taɓa wannan submit ɗin kamar haka. Yauwa, idan na taɓa submit, sai na zo na taɓa wannan TRC20 ɗin, gashi nan kamar haka. Sai na taɓa wannan submit ɗin. So gashi nan, yanzu zan ƙara ɗauko wannan $1 ɗin again ta ƙara dawowa nan cikin Bitol ɗina saboda na ƙara. Yanzu zan saka password ɗina. Yauwa, gashi nan sun ce operation successful. So gashi nan sun ce operation successful. Yauwa, so sai na yi back misali kamar haka. Sai na yi back. So yanzu zan ga nan wajen, zan ga dala 2. Na shiga wannan statistics ɗin, zan ga dala 2. Ga ya koma dala 2. Sai na ƙara shiga wannan home ɗin. Sai na ƙara shiga wannan home ɗin. So haka mutum zai ta yi. Kun ga yanzu wannan credit card ɗin yana ƙaruwa. Haka za ka ta yi har ka cinye wannan credit card. Idan ka gama, za ka ga wannan wajen, in ka shiga wannan statistics ɗin, za ka ga wannan dalar tana ƙaruwa. Wannan dalar ɗin tana ƙaruwa. To in ta kai, in ka gama, to shine za ka yi ka mai da wannan dala ɗin can cikin Hubcoin. In ka mai da ita, shikenan, sai ka withdraw ɗinta zuwa duk wallet ɗin da kake so. In za ka tura Binance ne, in KuCoin, duk inda, duk wata wallet ɗin da kake san da kake da ita wacce za ka iya tura, za ka tura a ciki. So abin is very very simple kuma ba shi da wahala. Kuma gaskiya wannan abu ne wanda babu risk. Idan mutum baya so ya saka kuɗi, ba sai ka saka kuɗi ba, za ka iya dinga yin wannan transaction ɗin kamar yadda na yi haka, za ka iya dinga yi. So idan kuma mutum yana so ya saka kuɗi, sai ya fara cinye wannan credit card ɗin guda 100 sun ƙare tukunna. Idan kuma misali kana so ka cinye shi da wuri, sai ka saka, in ka saka $10, za ka dinga nemo mai 10. Kamar yadda misali in ka shigo nan wajen home ɗin nan kamar haka, ka shigo wannan market ɗin, to za ka nemo, ka ga already tunda kai dala ɗaya ne da kai. To idan ka saka dala 13 ko dala 10, za ka dinga nemo mai dala 10. In da dala 13 ne, za ka dinga nemo mai dala 13. Kaga idan $1 ɗin nan ne, za ka dinga yi so, za ka yi, za ka yi, ka yi, za ka yi, za ka yi so da yawa. Idan kuma ka sa dala 10, zai zamana cewar za ka yi, za ka ɗan yi su, za ka yi, ba ka yi da yawa ba. Kana yi, kana yi su 10 ma ka riga ka gama, ka cinye credit card ɗin. So sai ka wannan. To idan mutum yana so ya saka kuɗi, normal kuɗi, za ka yi depositing a cikin Hubcoin ɗinka kamar yadda na yi misali kamar haka. Kuma za ka iya deposit ɗin kuɗin a cikin nan direct, kuma za ka iya deposit ɗin kuɗin a cikin Hubcoin. Duk yanda ka yi yayi daidai. In kana so ka yi deposit ɗin kuɗin a cikin nan direct, sai ka taɓa wannan mine ɗin kamar haka. In ka taɓa mine kamar haka, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan USDT recharge ɗin kamar haka. In ka taɓa USDT recharge, sai ka taɓa nan wajen, sai ka rubuta misali ina so na withdraw in $10, ina so na saka kai $10 misali, kun gani, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka. So idan ka taɓa wannan submit ɗin, yawwa, idan ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka, to kun gani gashi nan USDT ɗin na TRC20 ne kuma na ERC20 ne, gashi nan. Sai ka taɓa na TRC20, sai ka taɓa wannan kamar haka, sai kai haka, sai ka zo ka taɓa submit. Amma yasa ga a wancan $1 ina shiga nan saboda kuɗin suna cikin Hubcoin. Idan kuma kuɗin suna cikin Hubcoin ɗinka ne, shine zaka taɓa wannan. To amma tunda yanzu ina so ne na tura ne daga wata wallet ɗin, shine sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa submit. To za su baka wallet address wanda zaka je ka tura. To kun gan shi, gashi nan sun bani wallet address. Kun gan shi, gashi nan wajen. Sai ka taɓa wannan copy ɗin, sai ka taɓa copy. In ka taɓa copy, sai ka je ka turo wannan $10 ɗin. Ka turo $10 ɗin, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan finish ɗin. Kana taɓa finish ɗin nan, wannan shikenan, already za ka ga ya shigo ciki. So sai ka shikenan. Idan kuma kana so ka yi ta Hubcoin, za ka fara zuwa Hubcoin ɗinka ka saka kuɗin a cikin Hubcoin, ma'ana kamar haka. Idan ka shigo nan Hubcoin ɗinka, sai ka taɓa wannan da aka rubuta deposit kamar haka. In ka taɓa deposit, sai ka zo ka taɓa wannan USDT ɗin kamar haka. Sai ka zo ka taɓa TRC20 ɗin nan, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. Yawwa, idan ka taɓa wannan confirm ɗin, sai ka taɓa wannan copy ɗin, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa copy. To kun ga ka taɓa copy, sai ka je can Binance ne ko ina ne, sai ka turo dala 10. In ka turo dala 10, dala 10 za ta shigo nan cikin Hubcoin.
In ta turo cikin, in shigo cikin Hopcoin ɗin da zaka ganta a nan wajen, za ga dala 10 a nan wajen. Sorry, za ga dala 10 a nan wajen, za a ganta a nan wajen, za a ganta a nan wajen. So idan ka ganta a nan wajen, abin da za ka yi shine, already tunda ta riga ta shigo nan wajen, in ka shigo nan Bitol app din haka kamar haka, in ka tashi, in ka zo ka taɓa wannan USDT recharge din kamar haka misali, to in ka zo nan wajen ka taɓa $10 din misali kamar haka, ka taɓa wannan submit din kamar haka. So abin da za ka yi shine, wannan tunda already suna cikin Hopcoin, kun ganin a rubuta Hopcoin kenan, kuɗin suna cikin Hopcoin, sai ka taɓa kawai wannan TRC ɗin na Hopcoin kawai, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa submit. Idan ka taɓa submit, direct za su kai ka da za ka ɗauko, za ka saka password ɗinka. Ka saka password ɗinka, shikenan zai nuna maka. Ni zai suna nuna min cewa ban da $10 a cikin Hopcoin na, shi yasa ba zai yi ba. So ba zan iya deposit da shi ba. So shine, amma kana da $10 ɗin a cikin Hopcoin ɗinka already, direct zai shiga ciki. So shine abin da bayani. So bayan ka riga ka yi wannan deposit ɗin $10 ɗin, to shine zaka dinga yin wannan transaction, zaka yi wannan transaction haka, cinye wannan credit card ɗin guda 100. So idan ka cinye wannan credit card ɗin guda 100, so next me zaka yi? Zaka iya ƙara siyan credit card again, za ka iya ƙara siyan credit card again wanda za ka dinga yi da shi, ka dinga yin transaction kana samun kuɗi da shi. So in za ka sayi credit card, abin da za ka yi shine, in ka shigo nan wajen aka rubuta home, gashi nan kamar haka, yauwa, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa order card. Kun gan shi, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, kun gan su nan, gasu nan, plans ne kala kala, gasu nan. Wannan card na kwana 30 ne. Idan ka bada dala 300, za su baka credit card guda 100, guda 1,600 na tsawon kwana 30. So duk dai gasu nan, in za ka duba kowanne, ga na hadda na kwana ɗaya gashi nan. Wannan na masu ƙaramin ƙarfi kenan. Wannan $10 za su baka credit card guda 100 akan dala 10, wanda kuma zaka, amma na kwana ɗaya ne, ya gama, ka gama amfani, zaka cin shi, zaka wannan, ma'ana one day credit card ne shi wannan. Ga kuma na 7 days credit card, shi kuma dala 50, za su baka guda 200. So duk wanda zaka, in na dala 10, in kana dala 10 a ciki, to idan ka taɓa wannan kamar haka, taɓa wannan one day ɗin kamar haka, gashi nan, kun gani. To kawai sai ka taɓa, gashi nan sun nuna cewar one day, gashi nan balance. In kana da $10 ɗin a ciki, kawai zaka taɓa wannan process ɗin kawai kamar haka, kana taɓa shi haka, shikenan zai to wanda saboda ban da $1 ɗin shi yasa bai yi ba. Zaka idan ƙara karanta jawaban su. So idan ka riga ka gama, zaka ga wannan credit card ɗin ya zo nan wajen, guda 100 ɗin zaka gansu a nan wajen, za ka gansu a nan wajen. So idan ka danna, idan ka gansu a nan wajen, abin da zaka yi shine sai ka ci gaba da yi kuma, sai ka ci gaba da yi. Kana yin wannan transaction, za ka ga wannan wajen statistics ɗin, za ka ga balance ɗinka, kuɗinka suna ƙaruwa a nan wajen. Za ka dinga ganin su suna ƙaruwa a nan wajen, za ka gan suna ƙaruwa, za ka gan suna ƙaruwa, za ka gan suna ƙaruwa sosai, za ka gan suna ƙaruwa. So haka mutum zai dinga yi, zai dinga yi, zai dinga yi, suna ƙaruwa kullum. 0, duk transaction ɗaya 0.5%, duk transaction ɗaya 0.5%, duk transaction ɗaya 0.5%. So mutum kuma zai iya building ɗin team ɗinsa, ma'ana ka samu referral. In kai referral ɗin mutane, duk wanda ya transaction za a baka credit card, duk wanda ya transaction za a baka credit card, duk wanda ya transaction za a dinga baka credit card. Ba bacin credit card kuma da kuɗi again, ina tunanin ko $0.1 ne za su dinga baka duk mutum ɗaya. So za ka iya yin referring, amma ba wai lallai sai ka yi referring ba za ka cire kuɗi ba. Irin wannan platform ɗin ba ne. Wannan referral za ka yi shi ne kawai saboda ƙari, amma ko ka yi referral ko baka yi referral, wannan transaction ɗin kai kuɗin ka direct dama cikin Hopcoin yake shiga, direct za ka yi withdrawing. So idan kana so ka yi referring, za ka shigo nan wajen, in ka taɓa wannan mine ɗin kamar haka. So gashi nan, wannan shine invitation code ɗin, shine invitation code ɗin. So za ka ga naka a nan wajen, wannan invitation za ka gan shi a nan wajen. In ka taɓa shi kamar haka, so za ka gan shi a nan wajen, za ka gan shi, gashi nan. Sai ka samu biro ka rubuta shi a WhatsApp, sai ka rubuta shi. In ka rubuta shi, in ka tashi tura wa mutum, in ka tura mutum, sai ka tura masa shi. In ka tura masa link din shi, wani link da na tura na WhatsApp, bara na nuna muku shi na yake ne. Wannan shi, wannan iri ɗaya ne, wannan na kowa iri ɗaya ne zaka tura. To amma wannan ka tashi tura mutum, ka tura mutum irin wannan invitation code din kuma, sai ka dubo shi irin wannan a naka, sai ka dubo, sai ka haɗa mai da shi, sai mutum ya rajista kamar yadda na haɗa da shi. Kun gani, nawa LAHAZ. To naka zaka iya ganin ba LAH ba, LHA bane, zaka ga wani abin ne. To sai ka kofe shi, ka rubuta shi. In ka rubuta shi, sai ka tura mutum wannan link din da wannan link din da kuma wannan invitation code din, gashi nan, ka nuna, ka tura masa irin naka saboda rajista. Wannan in mutum ya saka wannan LHA din nawa ne, ni zan samu referral. Amma in ka tura masa naka, ka tura masa irin naka, in ma menene, sai ka tura masa, ka hada, ka tura masa wannan, kuma ka tura masa da shi wannan invitation code. To in dai saka invitation code din nan, direct zaka dinga duk transaction idan yayi, sun bashi wannan credit card din guda 100. To kuma shi ma idan ya kaga, ba wai sai mutum ya sa kuɗi zaka samu kuɗi ba, ba wai sai mutum ya sa kuɗi zaka samu kuɗi ba. Ko bai sa kuɗi ba, za su ba shi credit card ɗin nan. In yayi In yayi transaction, kai ma za ka dinga samu. So wannan shine a bayani. So akwai kuma link ɗin Telegram group na. Zan ɗora link ɗin Telegram ɗin, wanda idan ma ka gama ba su baka wannan dala ɗayan ba, za ka iya magana ta Telegram ɗin nan, za ka yi matan magana, za ta baka wannan $1 immediately, sharp sharp za a saka maka wannan $1 ɗin. Kuma ko wani abu kake da buƙata, za ka iya tambayan ta. Zan saka shi insha Allah link ɗin da za ka contact ɗin matan a description, kuma zan tura shi, za dai mutum zai gan shi, zai iya contact, kuma za ka iya shiga cikin Telegram group ɗin su. So gaskiya wannan abun is very very legit, saboda gaskiya ba wai abu bane na platform. Kuma daɗin abun, ba wai lallai sai ka sa kuɗi ba za ka samu kuɗi. So in baka sa kuɗi ba, so duk wanda ya je yana da fargaba ko wani abun, zai iya bayi in ya cinye wannan credit card ɗin nan guda 100 ɗin nan, sai ya cire ribar da ya samu kawai, shi kenan. Ya cire ribar da ka samu, a ribar da ka samu da wannan credit card ɗin guda 100, shikenan. In za kana ganin za ka iya sa kuɗi, sai ka saka. In kuma ba ka saka ba, it depend da yanayin yadda mutum yake da interest ɗin abun. So but amma ko baka sa kuɗi ba ko ka sa kuɗi, za ka samu, za ka yi transaction. In ka yi wannan transaction ɗin, ka cinye wannan credit card ɗin guda 100, za ka iya cirewa. In kuma ka sa kuɗinka, za ka ringa samu. Akwai videos guda biyu waɗanda na yi, so mutum zai iya kallon video. Zan ajiye link ɗin su insha Allahu mara bi. So mutum zai ga bidiyon, zai ga, zan ajiye link ɗin su a description. So in ma baka gani ba, za ka iya tambaya ta, zan tura maka link bidiyon, za ka gan su sosai, wanda su ma na yi bayani na transaction ɗin kamar dai na wannan bayanin. Although wannan bayanin ma shi ma duk na yi bayani, so shi ma ɗin dai mutum zai iya kallon shi, zai iya kallon bidiyon saboda ƙarin experience, saboda ƙarin bayanai a cikin sosai. So ina tunanin wannan shine ƙarshen bidiyo na da ina fatan dai za a fahimta sosai. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Amin.